Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda ya leƙa gun Salma, tana jin ya ambaci Zaria ta daka tsalle tare da cewa, "Yaya, in zo mu je?" Sai ya ji wani mugun ɓacin rai ya taso masa tamkar ita ce Amna. Ya shigo rai ɓace, "Ina zaki zo mu je? Dan na ce za ni Zaria zaki ce zaki zo mu je? Ni sa'an ki ne? Kin san me zan je yi ne? Idan kika ƙara yi min irin wannan sai na miki dukan tsiya." Salma ta tsorata iya tsorata, jikinta sai karkarwa yake, tana mamakin dama haka Shatima ya iya faɗa. Tsaki ya ja sannan ya fita, ta ta kuka, tsoronsa ya ɗarsu a cikin zuciyarta. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Zan fi so a ce suna kusa da ni. In ririta cikina, amma na yi alwashi a zuciyata ba zan je ba har ta dawo. Munir ya ce, "Idan ka yi haka ba laifi ba ne, amma kar ka yi, ka kira waya kuma ka je. Ta yiwu su ba su da ilimin sanin mahimmancin aure ko bambancin da ke tsakanin miji da kuma iyaye. A hankali za ka nusar da ita har ta gane, kai kuma ka kwantar da hankalinka. Ka sani ko cikin sauran matan ma wata na da cikin." Shatima ya ce, "Na yi ta ƙoƙarin in cire abin a raina amma na kasa." Haka dai Munir ya ta ba shi shawara kafin suka rabu. Ya je ya gaida su Hajiya, take tambayar sa lafiya da yamma. Ya ce lafiya lau, ya je gurin Munir ne, akwai abin da suka yi. Ta ce, "Ina mai jiki fa, laulayi da sauƙi?" Ya ce, "Ai ta ma tafi gida ɗazu." Hajiya ta ce, "Gida kuma?" Shatima ya ce, "I, ai za su duba ta ne, dubawa ta musamman." Hajiya ta yi dariya, kaɗan da aikin masu hali kenan. Shi ma ɗin zai gagata. Shatima da ya ce ya miƙe mata sallama. A hanya ya mangariba ko da ya zo ya fakin, ya jima cikin mota yana takaici kafin ya fito. Har ya nufi ɗakin Nafisa sai ya tuna yau a gurin Salma yake, ya juya ya nufi ɗakinta. Tana nan kan da duma a can ƙuryar ɗakinta, tunda ta yi sallah ta kasa tashi ga faɗuwar gaba. Da lokaci-lokaci take dafa ƙirji, matuƙa ta tsorata da fushin Shatima har yana faɗin zai mata duka. Tana jiyo sallamar shi, tsoro da fargaba suka hana ta amsawa. Ya aje hular shi akan kujera, ya nufi kicin. Ya ɗauko gorar ruwa guda ɗaya, ya zo ya zauna. Duk da babu sanyi da ya ɗaga sai da ya sha ya fi rabi sannan ya aje goran. Ya ajiyar zuciya ya ɗauki wayarsa ya kira Nafisa, tana ɗagawa ya ce ta kawo masa jakarsa nan ɗakin Salma. Babu gardama Nafisa ta ɗauka ta nufi ɗakin Salma. Da alamun wannan ɓacin ran na Shatima ya saka matan nashi shiga taitayinsu, musamman Salma. Ta sallama a ƙofar ɗakin, ya ɗaga murya ya ce, "Shigo mana. Kin coge kamar wadda za a cinye ta." Ta shiga ta miƙa mishi tare da faɗin, "An dawo lafiya?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya." Ta wurga ido tana kallon falon Salma cikin mamaki, duk da take ji a family ana cewa su Salma matsiyata ne, ba ta yi tsammanin tsiyar har ta kai haka ba. Ta taɓa baki tare da faɗin uhum. Ya ɗago daga ƙoƙarin da yake na ciro laptop a jaka ya ce, "Yaya?" Ta girgiza kai tare da sake kallon ɗakin ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To kina iya tafiya." Ya fahimci ɗakin take ma wannan yatsuna. Salma da ke ciki tana jin su lokacin tana ta shawara akan ta fito ko kar ta fito. Jin fitar Nafisa sai ta ta maza ta fito. Cikin tafiya tamkar hawainiya ta nufi kicin ta ɗauko tiran da ta jera kuloli guda biyu. Ɗaya farar shinkafa, ɗaya miya, sai ɗan ƙaramin kwanon silba da ta zuba naman yau farfesun shi tai. Ta buɗe ɗan kwandon da ta yanka ganyen latas da kokumba shi ma ta ɗora. Ta aje shi kan ya zube saboda jikinta yana ta ɓare. Ta sauke daga kan tire ta jera, ta koma ta ɗauko cokali da plate da goran ruwa da kofi. Ta ɗago da niyyar tambayar shi ko ta zuba mishi, sai suka haɗa ido. Cikin sauri ta sadda kanta tare da ɗauke numfashinta domin ta zaci zai antaya mata mari ne. Jin shiru ta sake ɗagowa, muryar tana rawa ta ce, "Yaya, in zuba maka?" "Na ƙoshi," ya faɗi a daƙile. Da gudu ta miƙe kuma a rikice za ta je ɗaki tamkar ya kwashe da dariya sai dake ya ce, "Ke!" Kamar za ta saki fitsari ta tsaya cak amma ta kasa waiwayowa. Ya ce, "Zo nan ki kwashe kayanki, ko ni ne zan kwashe miki?" Ganin rawar jikin tata ta zubar da abincin a ƙofar kicin. Da rasa me za ta yi sai ta fashe da kuka, yana kallon ta ya murmushi ya ɗauke kai. Ta kwashe ta kai kicin, ta zo ta haye gado ta ƙudindine.
Lokacin ne Shatima ya samu dama har ya dariya sosai, sai kuma ya ji zuciyarsa ta yi masa sauƙi. Ya yarda da batun likitoci da suka ce dariya tana rage damuwa. Yana buɗewa aiki zai fara sai ya ga saƙonni a imel ɗinsa. Tun ƙarfe 3 saƙon ya shigo cikin akwatinsa. Suna da mitin a Abuja ƙarfe 9 na safe. Ya hamdala da ya ga saƙon yanzu, da sai da safen zai gani. Zai yi bukin ɗin jirgin safe na ƙarfe 8. Salma ba ta yi bacci sosai ba, tana jin Shatima ya shigo har da gyara mata kwanciya. Tana jin shi alwala ya tada nafila. Da asubahi ta tashi ta yi sallah ta fito zuwa kicin. Kan sallaya ta gan shi yana karatun Alƙur'ani irin ɗan ƙaramin nan. Ta je ta dafa ruwan zafi sannan ta soma suyar dankali kafin 6 ta haɗa komai. Ta fito ta samu ya fito wanka yana cikin ɗakin ta yana saka kaya. Tsam ya tsuke cikin suit blue mai duhu, rigar ciki blue mai haske. Ta yi saurin ɗauke kanta lokacin da ta ga zai waiwayo. Ya iso gurinta, ta yi saurin tsugunnawa tana faɗin ina kwana. Ta ɗauke numfashinta jin bai amsa ba kuma ba ta yi zato ba sai ta ji an miƙar da ita. Idanunta a lumshe hawaye suna kwaranyowa. Cikin taushin murya ya ce Salma. Ta buɗe idonta a hankali sun yi jajir ya ce wai kukan me kike yi haka? Cikin rawar murya ta ce ban san ranka zai ɓaci ba. Jiya wallahi da ban ce zan bi ka ba. Ba zaton shi ta silale ƙasa kan gwiwarta. Ka yafe min dan Allah. Ya zauna a kan kujera tashi baki min laifi ba. Jiya ne raina yana a ɓaci. Ba laifinki ba ne ba. Ya ɗauki hankicin shi da ke gefe ya share mata hawaye. Ya ce tashi ki kawo min abin kari. Ta ce na kawo, ta juya don haɗa mishi shayi. Yana kallon ta tunda ya haɗa shayi a gabanta shikenan kullum haka take haɗa mishi babu kuma kuskure. Suga da yake irin na kwali yake amfani da shi mai ƙwara-ƙwara. Ta san adadin da yake so, ta miƙa mishi sannan ta sa cokali mai yatsu ta ciro mishi yankan biredi guda uku. Ta sa a cikin filet ta aje mishi ƙwai da dankali. Ya ce sannu da ƙoƙari, kina ƙoƙari sosai. Ta dube shi na gode. Cikin jin daɗi ta nufi kicin don kammala kayan da ta yi aiki da su. Tana goge baki da ita takardar share baki. Ya ce zan tafi Abuja. Ta ɗan ware ido cikin mamaki ta ce kuma yaushe za ka dawo? Ya ce yau insha Allah. Ya nuna mata 1,000 a kan kujera, ga kuɗin naman kinan. Ta ce to Allah ya dawo da kai lafiya. Ya ce na gode. Ya fita ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Ya sallami sauran ya fita. Mai gadi ya ce Alhaji yau motar babu lafiya ne? Ya ce a'a zan hau jirgi ne zuwa Abuja. Yanzu zan ɗauki motar haya ne zuwa airport. Salma ta gama ayyukanta, ta yi wanka ta ɗauko littafinta ta duba abubuwan da ta rubuta guda biyu a ƙasar rubutun da ta yi. A shafin farko da manyan baƙi ta rubuta yadda zan fahimci mijina, daga ƙasa kuma ta dawo ta rubuta na ɗaya. Na fahimci baya cin ɗanyen kifi, na biyu baya son a shiga huruminsa idan yana cikin fushi, na uku yana son komai a gaskiya. Ce murmushi da ta karanta a fili ta ce insha Allahu sai na gama fahimtar halayensa. Ta tashi ta maida littafin ta ɗauki kuɗin nama ta fita zuwa gurin mai gadi sai aka ƙwanƙwasa ƙofa. Ya je ya buɗe. Cikin mamaki sai ta hango yaya Hadiza. Cikin murna ta je ta rungume ta. Ta ɗauki Amira don murna ya Hadiza ta ce duk cikin murna za ki ɗauki wannan ƙatuwar yarinyar? Da gudu ta dawo ta ba mai gadi saƙo ta koma. Hadiza ta ce kin gan mu sai yau ko? Salma ta ce wallahi kullum ina ta kewar inna, ya ba ku zo da ita ba? Ta ce sai ta fita ta kaba sannan za ta zo. Sun sha hira Hadiza ta ce kin yi fari, kin ƙara ɗan tsawo, amma baki ƙiba ba. Salma ta ce ni kuma sai ina ganin kamar na yi ƙiba. Ta ce kin dai kyau, ƙila ƙibar sai nan gaba. Ranar Hadiza ta yi na har yamma suna hira, ta ba Salma shawarar yadda za ta dinga adana kuɗi maimakon cin kilon nama kullum. Ta ce na 300 ya ishe ki, sauran sai ki adana. Sai ki ga kin tara kuɗin da za a gyara miki ɗaki, duk abin da babu sai a miki kafin Allah ya baki ciki ki haihu mutane su zo. Salma ta ce sai dai in tambaye shi idan ya yarda, don ba na son in yi masa rashin gaskiya, na kula baya son haka.
Gashi dai mun koro a cikin shirin amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin.
Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabirinka ke maku fatan alkhairi.